Gobarar daji ta halaka aƙalla mutum 18 a Koriya ta Kudu. Rasha da Ukraine sun amince su dakatar da buɗe wuta kan teku da wuraren makamashi. Za a faɗaɗa tawagar masu shiga tsakani a rikicin DRC da M23. Aƙalla mutum 18 ne suka rasu a wata gobarar daji mai muni da ta auku a tarihin Koriya ta Kudu baya ga mummunar barna da ta haddasa. Mukaddashin shugaban ƙasar ya sanar a yau Laraba cewa wutar dajin ta rabu kashi daban-daban har fiye da 10 tun ƙarshen mako, inda ta laƙume wasu yankunan kudu maso gabashin ƙasar. Har ila yau ta kuma tilastawa kusan mutum 27,000 ƙaurar gaggawa bayan ta datse tituna da kuma na'urorin sadarwa, kamar yadda mazauna yankunan da ke neman tsira da rayukansu suka sanar. Wani jami'in ma'aikatar kare mutane ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa mutum 18 ne suka gamu da ajalinsu sakamakon wutar dajin, baya ga waɗanda suka jikkata. A wani batun da ya shafi ƙoƙarin kashe wutar kuma, wani jirgin sojin Koriya ta Kudu mai saukar ungulu ya faɗi da safiyar nan, inda matuƙinsa ya rasu a ƙoƙarin daƙile gobarar mai haddasa ɓarna. Amurka ta cimma yarjejeniya da ƙasashen Rasha da Ukraine domin dakatar da farmakin da suke kai wa juna a kan teku da kuma wuraren makamashi. Washington ta kuma amince da ɗage wasu daga cikin takunkuman da ta ƙaƙaba wa Moscow a sabuwar yarjejeniyar da ta sanar. Ko da yake ba a yi dalla-dalla kan yaushe da kuma yadda ƙasashen za su dakatar da hare-haren ba, amma da yarjejeniyar ta kasance ta farko da aka kulla a hukumance tun fara shugabancin Donald Trump na Amurkar. Yarjejeniyar da Amurkar ta sanar dai ta haɗa da taimakawa Rasha a ɗage mata takunkuman ƙasa da ƙasa kan kayan gona da taki da kuma wasu abubuwa da take fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare. To sai dai kuma shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce shi dai a fahimtarsa yarjejeniyar bata ƙunshi sakarwa Rasha mara ba, inda ma ya ƙara da cewa Rasha na ƙoƙarin yin inda-inda ne a cikin abin da aka cimma na yarjejeniyar. Siriya ta faɗa cewa harin da Isra'ila ta ƙaddamar a wasu yankunanta ya saba ƙa'ida kuma tamkar farwa ikonta ne na kasancewa ƙasa mai cin gashin kai. A jiya Talata ce dai Isra'ila ta ƙaddamar da hari a wasu yankunan kudancin Siriya tare da ikirarin cewa ta mayar da martani ne ga barin wuta da aka yi mata. A cikin wata sanarwar ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, ta yi Allah wadai da harin tare da kiransa a matsayin kutse da cin zali ko kuma wato akan yankunanta, musamman ma ƙauyen Kuwayya na lardin Dara da ke kudanci. Gwamnan lardin Anwar Alzobi ya ce harin na Isra'ila ya sa wasu mazauna sun nemi yin arangama da sojoji da suka ga suna ƙoƙarin kutsa kai cikin ƙauyen Kuwayya. Ƙungiyar da ke kare hakkin bil'adama da kuma sanya ido kan al'amuran da ke faruwa a Siriya mai cibiya a Birtaniya, wato Syrian Observatory for Human Rights, ta ce kusan kullum sai Isra'ila ta nausa a wasu yankunan kudancin Siriyar. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar cewa za ta rage yawan ma'aikatanta a zirin Gaza saboda dalilai na tsaro. Mai magana da yawun majalisar ya ce za a rage kusan kaso 1 cikin 3 na ma'aikatan saboda sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ba shi da ikon tabbatar da tsaron lafiyarsu. Alessandra Velosi ya faɗa wa manema labarai cewa kusan ma'aikata 30 cikin 100 ne matakin zai shafa sakamakon sake rincaɓewar lamarin tsaro a zirin da ke dankare da mabukata agaji. Wasu daga cikin hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da matakin zai shafa sun haɗa da hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta lafiya WHO da kuma ta asusun kula da ƙananan yara UNICEF. A baya-bayan nan dai Isra'ila ta koma da gargazar yankunan Gaza bayan karya yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a watan Janairun shekarar nan ta 2025. Za a faɗaɗa tawagar masu shiga tsakani a yaƙin da Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo ke yi da 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda. Shugabannin ƙasashen kudanci da gabashin Afirka ne dai suka yanke wannan shawarar bayan ganawar da suka yi ta neman yayyafawa rikicin da ya ƙici ya cinyewa ruwa. Ƙungiyar ƙasashen gabashin nahiyar Afirka ta EAC da kuma takwararta ta ƙasashen kudancin Afirka SADC da suke da mambobi 24 jimilla sun gudanar da taro a farkon Fabrairu don daƙile tashin hankalin, sun kuma buƙaci a samar da zaman lafiya musamman a yankunan da M23 ta ƙwace iko da Su a gabashin DRC mai arzikin ma'adinai shimfiɗe a ƙarƙashin ƙasa. A yanzu dai an ƙara tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu, wato Kgalema Motlanthe, da kuma ta Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya Catherine Samba Panza cikin tawagar masu ƙoƙarin samar da sasancin. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashin Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To, a rahotannin namu na wannan safiyar za ku ji Majalisar Ƙananan Yara a jihar Kano ta gabatar da ƙudurori daban-daban don taimakawa yara mata. Sannan masu rajin wato ƙarfafa ayyukan watsa labarai a nahiyar Afirka sun nuna rashin jin daɗi da matakin dakatar da ayyukan Muryar Amurka. To amma dai bari mu fara shirin daga ƙasar da shugabanta ke ƙoƙarin sasanta Rasha da Ukraine. Bisa ga dukkan alamu, ya zuwa yanzu guguwar kame da kuma korar mutanen da ke zama a Amurka ba da izini ba da gwamnatin Donald Trump ta ƙaddamar ba ta yi wato kamari sosai ba a cikin 'yan ƙasashen Afirka, musamman ma 'yan Afirka ta Yamma. Tun bayan ɗarewa kujerar shugabancin ƙasar, Trump dai ya sha alwashin mayar da duk mazauna ƙasarsa ba da izini ba zuwa ƙasashensu na asali. Daga Washington DC ga rahoton Kabir Isa Jikamshi.
Ko da yake alƙalman lissafi suna canzawa, amma kamar da hukumar kula da shige da fice da kare iyakokin ƙasa ta nuna, a cikin kwanaki 50 da kama daga mulkin shugaba Trump, an kora akalla mutane 28,000, sannan ana tsare da wasu 50,000 kafin a kammala shirye-shiryen fitar da su da ƙasar. Kore irin waɗannan mutane cika alƙawari ne na yaƙin neman zaɓen da Trump ya yi, kuma ya shana cewar yana son mutane su zo Amurka, amma a kiyaye dokan yin hakan.
You know, the people that have been treated very unfairly.
Kusancewar mutanen da ake yi wa rashin adalci sosai su ne waɗanda suka shafe shekaru 10 suna jiran takardunsu na izinin shigowa Amurka.
10 years to come into the country.
Duk da yadda ake ruruta tare da cin alwashin da shugaba Trump ya na kodar mutanen da ke zama Amurka ba da izini ba, har yanzu 'ya'yan ƙasashen nahiyar Afirka ba sa daga cikin waɗanda kamen da ake yi ke ritsa da su sosai. Hasali ma, kamar da wani jami'in ofishin jakadancin Najeriya da takwaransa na jamhuriyar Nijar da ke nan Washington, waɗanda ba sa son a faɗi sunayensu, suka shaida mani, har yanzu babu wani jami'in hukumar kama marasa takardun izinin zama Amurka da ya tuntuɓe su game da kama wani ko wasu 'ya'yansu. Jami'in Najeriya ya kara cewar a kwanakin baya ne aka ɗauki wani ɗan Najeriya guda ɗaya a wani jirgi da ya kai wasu 'yan ƙasashen kudancin Latin Amurka zuwa ƙasar Panama. Da na tuntuɓi shugaban ƙungiyar 'yan ƙasa ta al'ummar Ghana mai hedikwata a birnin New York, Alhaji Ibrahim Abdullahi Mashigan, ya shaida mana cewar ko a shekarar ta gabata kwata-kwata 'yan Ghana 94 ne aka kora daga Amurka. Mashigan ya kara da cewa:
Amma cikin yanzu haka da muke bamu da wani labarin da yake cikin members nan da ke an riƙe shi da.
Akwai wata shawara da zaka ba 'yan uwa 'yan Ghana da mazauna ƙasa Amerika?
Ka san kanka ga yadda kake abin kari, ka kiyaye kanka. In ka san wani suna involve kansu da criminal activities, kaka je ka zauna da su.
Manyan dalilan da suka samu ya ba a fara kwasar 'yan ƙasashen na Afirka ba zuwa gida sun hada da a yanzu gwamnati tana mai da hankali ne ga koran masu aikata manyan laifuka, duk da yake idan aka ritsa da marasa takardu, ko da ba su taɓa aikata laifi ba, za a yi gaba da su. Sannan kuma dama 'yan ƙasashen Afirka ba su da yawa a nan ƙasar idan a kwatanta da misali ƙasar Mexico da aka isa cewar marasa izinin zama Amurka sun kai miliyan 5 daga ƙasa ɗin. A gajeren zango, illolin da matakin da gwamnatin Trump take ɗauka zai iya yi wa 'yan Afirka marasa izinin zama sun haɗa da jefa su cikin zulumi, fargaba, ɓuya, sannan kuma akwai yiwuwar za a ƙi sabunta takardunsu na izinin yin aiki, kamar yadda daga 30 ga watan gobe na Afrilu gwamnatin ta ƙudiri soke irin wannan alfarma da wadda ta gata ta yi wa wasu 'yan ƙasashen Latin Amurka su 520,000, galibi daga ƙasar Venezuela. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
To, kafin mu fice daga Amurkar, har yanzu ana ci gaba da martani game da matakin gwamnatin Trump ɗin na dakatar da ayyukan kafar yaɗa labarai ta VOA, wato Muryar Amurka, da duniya ke gani mummunar alama ce ga 'yancin yada labarai a wannan zamani. Masu rajin ƙarfafa ayyukan watsa labarai a nahiyar Afirka, musamman kan batutuwa da ke raya demokradiyya, sun nuna rashin jin daɗi da matakin wanda ya biyo bayan dakatar da ayyukan hukumar tallafin ƙasashen waje ta Amurkar USAID. Muntaka Ahiwa ya duba mana wannan batu a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
A lokacin da shugaba Donald Trump na Amurka ya sanya hannu kan dokar da ta katse samar da kuɗaɗe ga kafafen watsa labaran da suka kafu shekaru sama da 80 da suka gabata, kafafen da ke aiki wajen ƙarfafa tsarin dimokuraɗiyya a duniya da suka hada da Muryar Amurka da Radio Free Europe da ma Liberty Radio.
Al'ummomin duniya waɗanda suka dogara da samun sahihan labarai daga Jamhuriyar Czech zuwa Ethiopia na daga cikin waɗanda suka kasa fahimtar wannan mataki da fadar White House ta ɗauka. A ƙasar Habasha alal misali, an kwashi sama da shekaru 40 ana matuƙar dogaro da labarai game da shirye-shiryen da sashen Amharic ke watsawa. Yanzu haka da katsewar da aka samu na tashar VOA, mutanen da suka dogara da labarai daga wannan kafa a ƙasar na daga cikin waɗanda ke jin zafin yadda aka kasance na alati da suke sauraron labaran farfaganda. Dr. Endalkachew Haile Michael wani ƙwararren mai bincike ne a fannin watsa labarai wanda ke zaune a Amurka mai tushe da ƙasar Habasha, na daga cikin masu jin raɗaɗin matakin gwamnatin na Donald Trump akan manyan kafafen watsa labaran na duniya.
የመጀመሪያው በእውነተኝነት ላይ የተመሰረተ
Ya ce farko dai yanzu aikin jarida a Ethiopia ya rasa inganci ta hanyar samun sahihan rahotanni. Abu na biyu kuwa shine Amurka da kanta ta rasa tagomashin da take da shi. A yau ƙasashe irin su China da Rasha da wasu da ke yankin Gabas ta Tsakiya suna nan suna gina nasu kafafen watsa labaran inda za su riƙa yaɗa manufofinsu kenan. Sannan abu na uku kuma shine dukkanin 'yan jarida waɗanda ke aiki a kafar VOA alal misali da sauransu duka sun daina aiki kenan da hakan.
ስራ ሙሉ በሙሉ ነው የሚያስቆመው።
Masu saurare irin su Alemayehu Gebahewet mutum ne da ya kwashe gwamman shekaru yana bibiyar shirye-shiryen VOA a Amurka, ya bayyana abin da rashin samun sashen a yanzu ke nufi a gare shi.
እና እንደው ከዕለታዊ ዜና ባለፈ በተለያዩ
Ya ce tasha ce da ke da shirye-shirye masu kyawu kama daga fannin ilimi da siyasa da zamantakewa, baya ma ga labaran abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Tun farkon zamanin gwamnatin 'yan socialist a Ethiopia, VOA ta kasance muryar al'umma a ƙasar mu. Don haka rashin wannan tasha a yanzu ya taɓa zukatan dukkanin ɓangarori na ƙasar Habasha.
እንጂ የራሱ ጉዳት አለው ብዬ ነው የማስበው።
Nahiyar ta Afirka dai kafin yanzu na matuƙar samun amfanin ɗimbin biliyoyi na dala a fannin yaƙi da cututtuka, musamman ma na cutar nan mai karya garkuwar jikin bil'adama wato HIV. Duk dai daga cikin tsarin hukumar wato raya ƙasashe na ƙasar ta Amurka wato USAID.
To an gaida Muntaka a Hiwa, yanzu kuma sai batun tsaro a Najeriya, inda ake fargabar mayaƙan Boko Haram sun halaka wasu sojoji na haɗakar ƙasashen bakin tafkin Chadi wato Multinational Joint Task Force guda 14 a wani hari da suka kai sansanin sojin da ke garin Wulgo na kan iyakokin Najeriya da Kamaru da kuma Chadi a ƙaramar hukumar Gamboru Ngala ta jihar Borno. Daga Maiduguri, Al'amin Suleiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Mayakan na Boko Haram sun afkawa sansanin sojojin haɗakar ne wanda suka ƙunshi sojojin Najeriya da Kamaru da Chadi har ma da Jamhuriyar Nijar cikin wasu motocin yaƙi da manyan makamai, inda suka yi nasarar karɓe iko da sansanin na tsawon lokaci kafin a samu ɗauki daga sojojin da ke Gamboru Ngala. Baya ga hasarar rayukan sojojin haɗakar waɗanda shaidun ido a garin Wulgo suka ce za su kai 14, mayaƙan na Boko Haram sun kuma lalata motocin yaƙi da ƙona wasu gine-gine. Wani mutumin garin Wulgo wanda bai yarda na bayyana sunansa ba ya shaida min ta wayar tarho kan abin da ya faru.
Sun zo Wulgo nan ni ina.
Ya ce sun zo garin Wulgo ina cikin bacci, na ji ƙarar harbe-harbe da fashewar abubuwa, haka muka kwana ba mu yi bacci ba har gari ya waye. Da gari ya waye ne muka fita muka ga ana ɗaukar gawawwakin sojoji ana kai su yankin Kamaru. Mayakan na Boko Haram sun karɓi garin Wulgo, sun kashe na kashewa, sun kuma ƙona manyan motoci da mashingan na sojoji.
Nasu wannan na sojojin.
Shi kuma Madubor mazaunin garin Wulgo cewa ya yi sun shaida ganin gawawwakin sojoji da aka kashe a wannan hari, lamarin da ya jefa su cikin fargaba.
'Yan ta'addan Boko Haram sun kawo hari, sun yi nasarar kashe ma'aikata wanda ake kiransu bir sojojin Wulgo. Dama Joint Task Force ne suke riƙe da garin, da namu da nasu duka. Sun kashe sojojin kamar mutum 14 da wanda suka ji ciwo. A halin yanzu garin Wulgo suna cikin halin haulayi da tashin hankali.
Yanzu haka dai ana zaman zulumi a garin Wulgo da sauran garuruwan da ke kusa da shi, kamar yadda Zanna Mustapha mazaunin yankin ya bayyana min.
Za ka dai garin Wulgo wallahi suna cikin fargaba, an zo an kokkone motocinsu. Mutane garin duka sun gudu sun wuce wata gari a makwabta da su Sairam. Kasan sojojin Wulgo nan da su suke Ƙarfafa garin Gamboru ma, tsakanin su da Gamboru kilomita 15 ne. In an kawo hari wa Gamboru, one time suna kawo ɗauki. To yanzu su ma suna cikin barazanan nan, to mu garin Gamboru ma yanzu haka ana cikin halin hargaba ne.
Wannan hari na zuwa ne a daidai lokacin da mayaƙan Boko Haram suka kai hari da ya yi sanadiyar mutuwan sojojin Najeriya guda biyu da jikata kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai bayan tashin wasu nakiyoyi da aka nufi sojoji da ke garin Wajirko a ƙaramar hukumar Damboa ta jihar Borno. Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai, rundunar haɗin gwiwa ta sojojin ƙasashen da ke bakin gaɓar tafkin Chadi ba su ce komai kan wannan hari ba, wanda ke zama mafi muni a 'yan kwanakin nan da aka fara morar zaman lafiya. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To kuna sauraron shirin safe ne da ke zuwa muku kai tsaye daga nan DW Hausa. Muna gayyatar ku zuwa dw.com/hausa, wato babban shafinmu kenan na intanet, har ma da shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook da YouTube domin sauraron mu kai tsaye idan ba ku yi hakan ba. Ni ne Salihu Adamu Usman, nan gaba a cikin shirin za mu je Ghana. To madalla, har yanzu dai bari mu tsaya a Najeriya akan batun na tsaro, inda headquarter 'yan sandan Najeriya ta tura tawagar dakarun 'yan sanda 'yan kundumbala zuwa jihar Imo a yankin kudu maso gabashin ƙasar domin aikin dawo da tsaro. Jihar ta Imo dai ta daɗe cikin matsalar taɓarɓarewar tsaro sakamakon ta'annatin 'yan ƙungiyar rajin kafa ƙasar Biafra ta IPOB da ma masu satar mutane da kuma 'yan ƙungiyoyin asiri da ke faman kashe mutane ba ƙaƙƙautawa. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Tawagar jami'an tsaron 'yan sandan na kundin bala daga hedikwatar rundunar tsaron 'yan sanda ta ƙasa da ke da suna SI Squad tuni ta isa jihar ta Imo da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya da nufin aiki na musamman kan matsalolin tsaro da suka addabi jihar tsawon lokaci. Kuma iya lokacin da waɗannan dakarun tsaro za su kasance a Imo ɗin, ana sa ran za su mai da hankula wajen rage taƙidin masu aikata muggan laifuka kamar 'yan satar mutane da kuma 'yan ƙungiyoyin asiri da ke faman kashe mutane ba ƙaƙƙautawa, tare da kakkaɓe taƙidin IPOB da duk wata barazana ta tsaro. DSP Henry Okoye shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Imo.
This unit deployed by the IGP
Ya ce dakarun na tsaro za su kai ɗauki sassan da aka tabbatar na da matsala ga tsaro a jihar, za kuma su haɗa kai da jami'anmu da ke nan Imo don tunkarar waɗannan matsaloli.
The operatives we have on ground.
Jihar Imo dai na kan gaba a yankin na Ibo wajen fuskantar tashe-tashen hankulan 'yan rajin Biyafara na ƙungiyar IPOB da kan tilasta zaman gida duk ranar Litinin a faɗin yankin. A watan da ya gabata dai, wata ƙungiyar 'yan asalin garin Osu a jihar ta Imo, ƙarƙashin ƙungiyar su ta Odinma Osu Initiative, ta yi wani zaman bayyana wa duniya gararin da suke ciki na tsaro sakamakon 'yan IPOB.
The local government has been plagued with the worst
Ya ce kimanin shekaru 4 kenan muke cikin yanayi na bakin ta'addancin 'yan IPOB, inda ba ma ganin komai sai kashe-kashe, musamman mata da tsaffi da mata masu ciki. Makasan kuma na ikirarin ƙungiyar su ta IPOB da ESN. Mutanen da aka kashe a ƙauyen namu kawo yanzu sun fi 5,000.
5,000 lives.
Shi ma wannan ɗan Osu ɗin ne.
When the army got to the Mother Valley, they discovered something. They had notes where they were teaching themselves where the heart, the kidney, they were teaching, they had nurses how to extract.
Ya ce a wani lokaci da dakarun soji suka dira a maɓoyar waɗannan 'yan ta'adda na IPOB a shiyar garin na Osu, an gano wasu littattafan koyon yadda ake kashe mutum a ciccire wasu sassan jiki, kuma akwai jami'an aikin jiya a gurin. Hakan ya sa mun kasa gane alaƙa tsakanin wannan ɗanyen aiki da kuma rajin kafa ƙasa 'yantacciya ta Biafra.
With the agitation for a state of Biafra.
Kan dakarun tsaron na kundin baladai da aka tura jihar ta Imo daga hedikwatar rundunar tsaron 'yan sandan ta ƙasa don aikin na tsaro, Abubakar Digital, wadda da daɗaɗɗen zama ne a babban birnin jihar wato Owerri, cewa ya
Wasu ƙauyuka ba kai saka doguwar tafiya ba. In ka ɗauki misali kamar Mande, yan IPOB suna damun mutane na cewar kar su fito su yi wato kasuwancin su, sun kakkashe mutane akan Mandan nan, sun kokkona dukiyoyin mutane akan Mandan nan. Amma wannan wato jami'an tsaro na daban da aka kawo, insha Allahu muna tunanin komai zai zauna cikin oda.
Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To an gaida Muhammad Bello. To da yake ƙaramar sallah ta kusa a yayin da al'ummar musulmi ke azumin watan Ramadan, wani labari mai daɗi gare su daga Ghana shine matakin da sabuwar gwamnatin Ghana ta ɗauka na ƙara ranakun hutun ƙaramar sallah daga kwana 1 zuwa 2, inda hakan ya faranta mabiya addinin na musulunci. Sabon shugaban ƙasar na Ghana John Dramani Mahama ne da ya ɗauki matakin da ya kasance ɗaya daga cikin sauye-sauye da ya ce gwamnatinsa za ta yi ga yadda ake tafiyar da al'amuran zamantakewa a ƙasar ta yammacin nahiyar Afirka mai arziki.